A ranar 26 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 2 na rana, a rundunar ta samu wani bayani na sirri inda wani mutum ya kira yake bayanin ya ga shi wanda ake zargi a wani gurin da ba shi ba ne. A da samun wannan bayanai, nan da nan ba da ɓata lokaci ba jami'anmu suka bazama aiki, inda suka yi nasarar cika hannunsu da shi wanda ake zargi. Nan da nan suka bincike wato shi wannan wanda ake zargi, inda aka same shi da wannan bindiga da kuke gani kirar Turawa, pistol, da kuma sasanta guda shida ɓoye a cikin wannan bakar jaka da kuke gani, kuma ɗauke da wata mota Toyota kirar shekara ta 2023, kirar LE. Bayan gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa shi wanda ake zargi haɗin gwiwa da wasu masu suna kamar haka: akwai Muhammad da Abdulaziz da kuma Abdul, wayanda a halin yanzu rundunar na neman su ruwa a jallo. Sun haɗa kai inda suka je Daura, suka shiga gidan wata mata mai suna Rakiya Ibrahim, inda suka kulle wato mai tsaron gidan nata, ita kuma suka mata fashi da ta hanyar nuna bindiga kamar yadda kuke gani, suka ƙwace mata mota ta Toyota Corolla LE 2013 da kuma wayar ta kirar iPhone XR da kuma Infinix. To a halin yanzu dai rundunar ta yi nasarar kwato wa'innan kayayyaki duka, kuma za mu ji daga bakin wanda ake zargi. Sannan shi kuma abokin aikin shi na biyu, Abdulkadir Usman, ana zargin shi ne da haɗin gwiwa da shi Saifullahi Zailani, a inda cikin wannan shekara suka haɗa gwiwa da wasu sauran abokanansu da ake nema a yanzu a hali da ake neman su ruwa a jallo a halin yanzu, inda suka fasa shagon wani mai dillancin wayoyi a nan cikin garin Katsina, inda suka kwashe mai wayoyi masu matuƙar yawa. A kamar yadda na faɗa, za mu ji daga bakin wayan da ake tuhuma. Saifullahi, taso ta yi. Ya sunanka? Ɗan daga muryarka.
Saifullahi Zailani.
Saifullahi Zailani, shekarun ka nawa da haihuwa?
22.
22. A ina kake da zama?
Wala.
To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda, ko za ka iya gaya mana me ya jawo haka? To muna sauraron ka.
Abinda zan iya faɗi ga wannan rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar kama mu a bisa laifi da muke aikatawa.
Babu jinka. Kan daga muryarka.
Abinda zan iya faɗi a wannan rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina da ta yi nasarar kama mu a bisa laifuka da muke aikatawa da haɗin kai da miyagun abokai wayanda ba ayyukan mu ba ne ba nasara da su muka shiga wannan yanayi, saboda kowa da sana'a ce wadda take rufa mai asiri. Miyagun abokai ne suka jawo mu cikin wannan yanayi, amma muna ba iyayenmu haƙuri da 'yan uwanmu da abokan arziki da makwabta na wannan hali da muka shiga na siya haƙuri batanci da muka musu. Sha Allah muna fata wannan abun shine ya zamanto na farko na ƙarshe a gare mu.
To Malam Saifullahi, da fatan 'yan gidan koyon wada abokan arziki sun ji wannan koke ko kira naka. A kamar yadda na fara tambaya, menene dalilin da ya sa ka shiga hannun rundunar 'yan sanda?
Kes ɗin sata ne.
Sata kamar ya? Ko za ka iya mana bayani?
Kes ɗin sata ne na mota, fashi na mota.
Ya aka yi aka yi wannan fashi?
Sata ta aka yi.
Ya aka yi?
Jira aka yi aka ɗauke ta.
To bisa ga bincikenmu, bincike ya bayyana cewa kun je da kai da haɗin gwiwa da wayannan abokanan naka Muhammad da Abdulaziz da kuma Abdul. Kun dira kun shiga gidan wannan mata mai suna Rakiya da ke a garin Daura, inda kuka kulle mai gadin ta a ɗaki, sannan kuka shiga kuka nuna mata bindiga, kuka mata fashi da makamin motarta a ƙirar Toyota Corolla LE 2013 da kuma wayarta ƙirar iPhone XR Max da kuma wayarta Infinix. Haka ne?
Ƙwarai da gaske.
To bayan aikata haka sai muka samu nasarar kama ka a nan cikin garin Katsina ɗauke da wannan mota da kuma wannan makami da muke gani na. Haka ne, wannan makami naka ne?
Eh, ni dai aka kama da shi, ba nawa ba ne.
Amma ni aka kama da shi.
To shi kenan. Nawa ne? Ina ka samu wannan ita bindiga?
Na Abdul Ne.
Na Abdul?
Eh.
Shi Abdul din shi ya baka?
Eh, tare da shi muke aini aka kama ni, shi kuma ya gudu.
To shi kenan, a halin yanzu shi ma Abdul insha Allah ƙasa da awa 24 zai shigo hannu. Ya sunanka?
Abdulkadir Usman.
Abdulkadir.
Usman.
Da wani suna aka fi saninka?
Tayi.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
18.
18. Ina kuke da zama?
Unwala.
Unwala. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya mana da masu kallon mu da sauraron mu me ya jawo haka?
Eh, abin da ya jawo ka an kama mu akan mun fasa shagon waya.
To ya aka yi aka fasa wannan shagon waya?
Eh, an fasa shi da finciba.
Da ba shi kuma mai gadin fa ya kuka da shi?
Gadin gudu ai.
Kun tsorata shi kenan sai ya gudu.
Eh.
Misalin ku nawa kuka je wannan shago a wannan rana?
Misalin mu biyar ne.
Ku biyar. To ina jin ka, sai kuka fasa shago.
Eh, sai muka fasa shagon muka kwashe wayoyi.
Kimanin wayoyi nawa kuka kwasa?
Waya za ta kai waya 30 haka.
Za ta kai 30. Shi aka yi da su?
Sai aka sai da su aka ba Lalo su.
Shi kenan. Kana da labarin Lalo na hannu ya tafi gidan?
Eh, ina da labarin haka, na ma sani.
To shi kenan, mun gode. Ta yi Allah ya shirya. Je ku zauna.